أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin kasancewa a wannan majalisi mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Muqaddamatul Izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawari, yau za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan sallar jam'i. Na'am, insha Allah, wato salatul jama'ati. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, faslun, ya ce salatul jama'ati sunnatun mu'akkadatan, wato mu'akkadatun, sallar jam'i sunna ce mai ƙarfi sosai, sunna ce mai wato ƙarfi matuƙa. Wala yahsulu fadluha illa bi idraki raka'atan, wato babu wanda zai samu falala ta jam'i sai wanda ya samu raka'a guda ɗaya cikakkiya kenan, shine bi sajdataiha, da sujjadanta guda biyu. Faman adrakaha laysa lahu an yu'idaha fi jama'atil ukhra, wato wanda duk ya samu raka'a ɗaya a cikin wata sallah, to kuma ba zai sake yin wannan sallar a cikin wani jam'i daban ba. Ma'ana abin da ake nufi, ka zo masallaci sai ka tarar da an yi raka'a ɗaya ko an yi biyu ko an yi uku, to sai ka samu raka'a guda ɗaya cikakkiya. To lokacin da aka gama sallah sai ka ramo sallolin ko kuma raka'o'in da ake bin ka, ka gama ka sallame ka tafi. To bayan ka fita sai ka tadda ga wani masallaci nan za a fara sabon jam'i. To a nan tun da ka samu raka'a ɗaya can a tare da jam'i, to ba ka da hurumin da za ka sake wannan sallar a cikin wani sabon jam'i. Amma da baka samu komai ba, kamar yadda za mu samu a gaba, to wannan ka samu sai ka wato sallaci ita wannan sallah cikin jam'i kenan na gaba. Na malam ya ce wal jama'atu ithnani fasa'ida, abin da ake ce ma jam'i to daga biyu ne zuwa abin da ya wuce biyu shine sallar jam'i. Wato inda kai da wani kuke yi to ya zama jam'i. In kai da liman da wani ne kun tsaya ku biyu bayan liman, to jam'i ake yi. To in dai kai sallah tare da wani kuma ka samu raka'a ɗaya cikakka, to tabbas ka samu jam'i, ba za ka sake wannan sallar a cikin wani jam'i ba. Wa man salla wahadahu, wanda ya salla shi kaɗai, aw lam yadrik ma'al imami raka'atan kamilatan, ko kuma bai samu raka'a ko ɗaya tare da liman ba, raka'a ɗaya cikakkiya, to fa inna lahu an yu'idaha fi jama'atin, to wannan ya samu ya sake wannan sallar a cikin jami'i. Abinda ake nufi, yanzu na yi sallah ta azhar na ƙare ni kaɗai, to lokacin da na fito sai na daga waɗansu za su jami'i, to wannan tunda ban dama ba cikin jami'i ne waccan ba, ni kaɗai na yi ta, to sai in zo in sallaci wannan cikin jami'i. Ko kuma a'a, na zo na tarar da liman a raka'a ta huɗu yake, ya kuma ɗago daga ruku'u, sai na bi shi aka yi sujadu guda biyu, aka yi zaman tahiyya, aka sallame, na tashi na ci ko raka'o'i guda huɗu, na sallame, yin azhar ce ko la'asar. To shi ma wannan tunda ban samu raka'a ko ɗaya tare da liman ba, to mutum ya samu ya sake wannan sallah a cikin jami'i. Aw ma'a wahidin, ko kuma tare da wani shi kaɗai. Dama an ce jam'i yana fara daga mutum biyu ne ko kuma abin da ya sama. To ka gama sallah kai kaɗai, to ka samu yanzu sai ka tadda ga wani ya zo, to kana iya zuwa ku jona jam'i da shi. Ka gama sallah bayan liman amma baka samu raka'a ko ɗaya ba, ga wani zai sallah, kana iya zuwa ku biyu ku haɗu ku yi jam'i da shi. Amma sai aka ce ma'amuman, zaka zama mamu, ba za ka zama liman a wannan sallar ba, tunda can ka riga ka yi ta kai kaɗai, yanzu kuma ka zo za ka yi ta a cikin jam'i, to ba za ka zama limami ba, sai dai ka zama mamu a wannan sallar. Kuma aka ce nawiyan bizalika tafwidi, kana mai niyyar wannan sallar ka fawwala ma Allah zaɓi ya kan ɗauki waccan wadda kai ta farko ko kuma wannan wadda kai ta biyu. Shine malam mai sharhi a nan yake magana, ya ce wa tafwidu ila Allah ta'ala fi qabuli ayyi ma sha'a, wato ka fawwala ma Allah zaɓi cikin waɗannan guda biyun, da wadda kai kai kaɗai ko kuma ka yi ta tare da liman amma baka samu raka'a ko ɗaya ba, da kuma ka zo ka tadda za a yi jam'i ka bi, to duka sai ka fawwala ma Allah ya zaɓi wadda ya so a ciki. Shine za ka yi, shine malam ya ce nawiyan, kana mai yin niyya, bizalika, da wannan tafwidin, kana mai fawwala ma Allah al'amari cikin wato zaɓin wadda zai ɗauka.
Aka ce kuma in kana tilka salatu gairil magaribi, sai idan ya kasance wannan sallar ba sallar magariba ba ce ba. Me yasa aka ce ba sallar magariba ba? Ita sallar magariba wuturi gare ta, wato guda uku ce. To kuma salloli baki ɗayansu na farilla in ka lissafa su zaka ga suna tahiya ne akan wuturi, wato raka'a 17. To idan ka sallaci magariba cikakkiya kuma ka zo ka tadda za a yi wani magaribai ka ƙara bi, to in aka lissafa sallolin da kai, to ɗaya ta samu ‘yar uwa kenan, babu mara. Sai aka ce to banda magariba. Idan ka riga ka yi magariba, to ko ka haito ka tadda ana yin jam'in ta, ba za ka bi wannan jam'i ba. Wa kazalika al-isha'u ba'da witr sahihan, haka kuma ba za ka yi isha'i ka gama kai shafa'i da wuturi ba, kuma ka hito ka tadda za a yi wata isha'in kuma ka ce za ka bi limamin, za ka bi jam'in ta. Ka yi isha'i ka gama kai kaɗai, ka yi shafa'i da wuturi, kuma sai ka hito sai ka tadda za a yi jam'in isha'i, to a nan ba za ka bi ba. Shi kuma me yasa an ce ku sanya shafa'i da wuturi ta zama ita ce ƙarshen sallar ku ta farilla? To kuma yanzu ka yi shafa'i da wuturi kuma sai ka dawo ka sake maida isha'i, malamai suka ce a'a. Sannan kuma ita wuturi ba a guda biyu a dare ɗaya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba a yin wuturi biyu a cikin dare guda. Idan aka riga ku sanya ƙarshen sallolinku ta zama ita ce wuturi. Wa man uqimat alaihi tilka salata wa huwa fil masjidi fa innahu la yubda'u tilka salata wala gairaha fardan aw naflun. Wato aka ce wanda yana cikin masallaci aka tada sallah kuma yana cikin masallacin, to shi ba zai tashi yayi irin wannan sallar ba daban, ya ce shi yanzu za a yi azahar, to kuma ga liman ya shiga za a yi azahar din a masallaci, sai ya ce shi ba zai bi wannan liman ba, saboda haka bari ya tashi ya kabbara tashi shi kadai. To bai isa ba, ba a yi, addini ya hana. Ko kuma a'a, nafila ce zai yi, ga lisu suna jam'i nan, kai kuma kana nafila, to wannan shi ma ba a yadda ba, ba za ka ba. Tunda karatu ya riga ya baro, mun baro karatu baya cewa Imam Malik ya karhanta cewa a masallaci da ke da limami ratibi a yi jam'i sau biyu a ciki, saboda me? A toshe ƙofar wannan ya ce bai ban wannan limami sallah, bari su gama musawa ne mana sallah. To sai aka toshe wannan. To yanzu na aka ce wanda duk aka kabbara wata sallah a cikin masallaci, to ba zai yi wannan sallar ba shi kaɗai ba tare da bin liman ba, kuma ba zai kuma yi wata sallar ba, shine wala gairaha, kuma ba zai yi wata sallar ba. Liman na sallar la'asar, kai kuma ka zo baka yi azhar ba, sai kuma ka koma daga cikin masallacin ka kabbar azhar, shi ma baka isa ba, ba a yi. Ko da nafila ce ba a yi, in dai sallah ce ake ba masabuƙai ba ne ba ke rama sallah au nafilan, ko da nafila ce. To wannan ana toshe waɗansu kafofi ne ko waɗansu hanyoyi da za su hana ma mutane samun rarrabuwar kai, wannan ya ce bai bin wani, wannan ya ce bai bin wani, ko kuma ka sanya ma waɗansu shakku a ce shi wannan ana sallah shi ya ware yana yin tashi, kila ba a san ko ramuwa kake ba ko nafila kake yi, amma a zarge ka da cewa baka bin wani. To dan a toshe wannan kafar sai aka ce to ba za ka yi a cikin wannan masallaci ba. Na'am, a fasali na gaba, faslun shuruɗul imamati tis'atin, zai yi magana akan sharaɗi na limanci guda tara. Sharaɗi kafin ku ƙaddamar da mutum ya zama limamin ku, to yana da kyau ya zama yana da waɗannan sharuɗɗa, saboda ko ba komi ita sallah ita ce mafi ƙololuwar ibada. To duk wanda za a sanya ya zama yana da sharuɗɗa da wato waɗansu matakai da ya kamata ya hau kafin ya zama wanda za a fawwala ma ibadan mutane ya masu jagoranci. Al'awwali, na farko, ɗaharatun, wato tsarki, ya zama liman yana da tsarki. Fala tasuhul imamatu man salla muhdisan, wanda ke da hadasi, wato sallah ba ta inganta gare shi. Wanda duk yayi sallah yana da hadasi, to dole limamin ku ya zama cewa yana da alwala, yana da tsarki na hadasi. Na muta'ammidan, ya zama cewa da gangan ya san bai da tsarki na hadasi kuma ya zo ya alwala, to sallar shi ta ɓaci, ta mamuma ta ɓaci. Athani, sharaɗi na biyu, Allah ya kuna ma'amuman, faman iktada bi masbuqin aw bi ma'mumin zannahu imaman badalat salatu. Kuma ya kasance shi la yakunu ma'muman, bai zama mamu ba, ya zama cewa ba mamu ba ne ba kake bi sallah a matsayin limami. Aka ce fa maniktada bi masbuqin, wanda yake bin masbuqi sallah, aw bi ma'mumin, ko yake bin mamu sallah, ga liman can ga wani na sallah can gehe, sai ka ɗauka shi kaɗai ki sallah, sai ka zo kana bin shi, zannahu, kana tsammanin imaman, shi liman ne.
To baɗar salatuhu, to kai sallar ka ta ɓaci. Saboda me? A mazhaba ta Imam Malik, duk mutumin da ya zama masabuki ne, ya samu koda raka'a ɗaya a sallah, to ba za ka bi shi matsayin limamin ka ba. Haka kuma ka zo ka ga wani mamu ana sallah can, shi kuma ya ware yana sallah, ka ɗauka ko shi ma sallah yake yi daban shi kaɗai, ka zo ka jona ka bi shi sallah, to sallar ka ta ɓaci. As-salisu, na uku, al-islamu, shine musulunci. Nan mutane da yawa za a yi mamaki a ce, a to dama ya za a yi in ba musulmi ba ya zama yana sallah? Bai zama abin mamaki ba. Akwai da yawa musulmai ne suna komai, amma suna yin wani abu da ya warware musu musuluncinsu. Misali, sai a ce mutum ɗan tsubbu ne, wanda tsubbu kuma Alƙur'ani ya bayyana cewa duk mai yin sihiri, sihiri kenan, ya zama kafiri ne, haka Qur'ani ya bayyana. To ka yi sallah sai kasance ta bayyana gare ka ai wannan saharan, wato mai sihiri ne, to sallah ta ɓaci, sai ka sake. Arrabi'u, na huɗu, azzukuratu, wato mazantaka, ya zama cewa namiji ne. Fala tasihul imamatul mar'ati mutlaqan, yanke mace ba za ta limanci ba a wannan mazhaba ta Imam Malik, cewa mace ba za ta limanci maza ba, ba za ta limancin mata ba. Alkhamisu, na biyar, albulugu, ya zama cewa balaga, mutum baligi ne, mukallafi ne, ya balaga. Saboda shi yaro idan zai sallah yana yin ta ne matsayin nafila, shi ko babba yana yin ta matsayin farilla. Fala tasulu imamatu ghairul baligi, ba ta inganta yin jam'in limancin sallah wanda bai balaga ba, fil fardi, ga sallar farilla, illa li mislihi, sai fa ga yara ƴan uwansa, yasu yasu ne za su yi sallah, to sai a sanya wanda ya fi su karatu da kamewa, sai ya bi su, su bi shi, sai a yi sallah. Na'am. As-sadisu, na shidda, al-aqlu, wato ya zama hankali. Duk yadda mutum yake, idan ya rasa hankali ba zai zama limami ba. Tasihu imamatul majnun, wato fala tasihu imamatu majnunin, mahaukaci limancin sallah baya inganta gare shi yayi. Na'am. Wala sakarani, haka kuma wanda ya yi maye, mayen nan ko na haram ne ko na halal. Ma'ana na haram, wanda ya sha giya ko wata ƙwaya, ko kuma a'a asibiti ne aka ba mutum wani magani da ya sanya shi maye, to shi ma a wannan yanayi ba za ya yi limanci ba. Asabi'u, na bakwai, na'am, alhurubatu wa huwa shuruɗin alhurriyatu, na'am, wa hiya shuruɗin fil jama'ati, sai ɗiyauci, yanci kenan, wato sharaɗi ne shi amma ga sallar juma'a. Duk wanda ya zama ɗa ne shi ke da wannan sharaɗin, banda bawa. Bawa ba zai yi jagorar sallar juma'a ba. A thaminu, na takwas, assalamatu min alfiski bil jarihati, wato mutum ya zama ya kuɓuta daga aikin duk wani abin ƙi, duk wata alfasha wadda za a bayyana cewa ko shi ya bayyana yana kaza yana kaza, ko ta bayyana ga yana shan giya ko yana caca ko yana neman mata. To duk wanda ya wannan, to baya inganta a sanya shi liman. Fala tasihul imamatu zani, mazinaci baya kamata yayi limanci, wa sharibul khamri, ko mashayin giya. Na'am. Attasi'u, na tara, alqudratu alal arkani, wato yana da ikon gabatar da dukkan rukunan sallah, zai iya tsayuwa daidai, zai iya ruku'u daidai, zai iya sujuda daidai, komai na rukunin sallah zai iya kawo shi yadda ya kamata. Fala tasihul imamatu al-ajiz anir rukuni, anir ruku'i mathalan, baya halarta a sanya wanda zai iya gajiyawa, baya iya yin ruku'u misali, ko sujjada ko tsayuwa ko wani abu dai cikin rukunan sallah, ya zama cewa baya iyawa saboda wata lalura, to ba za ku sanya shi ba, sai dai mi illa an yakuna al-ma'mu aidan ajizan anhu, sai fa idan ya kasance su ma mamun baki ɗaya su ma irin shi ne ba su iyawa. Misali, kila gurgu ne, to ya zama duk sauran waɗanda zai jagoranta su ma irin haka suke. Amma lafiya kulau, ku samu wanda baya iya tsayuwa sai dai ya maku sallah daga zanne, to a'a, ba za a yi ba, sai ku samu wani wanda zai iya wannan. Ba za a sanya wanda zai iya gajiyawa wajen yin wani aiki ko wani rukuni a cikin sallah ba. Na'am, wa kazalika al-ajizu anil ahkami, wanda ya gajiya akan sanin hukunce hukunce, bai san ƙabali ba, bai san ba'adi ba, in ta ɓaci bai san yadda zai gyara ba, in kaza ya faru kaza ya ake karatun yadda zai inganta shi, duk waɗannan hukunce hukuncen ya gajiya akai, bai san su ba. To shine aka ce wa kazalika, haka kuma al'ajizu an ahkamis salati, wanda ya gajiya ga sanin hukunce hukuncin sallah, fala tasu imamatu, baya inganta ya limanci, illa li muslihi, sai fa ga irin shi, duk jagame ce aka je, to shine ke da ɗan dama dama ma, to shine za su iya jan shi sai ya shiga ya sallah. Waqtilifa, amma an yi saɓani, hal tusihi imamatu man lam yumayyiz baina daɗi wa da'i, shin Ya halatta abi wanda bai iya bambancewa tsakanin da da dha, ya halatta a bi shi sallah? Wa imamatul ajini, ko kuwa da wato lahini kai, wa imamatul lahini, wato wanda ke karatun Qur'anin shi yana yin shi da ɓanna da ɓata, babu. Wata sihu salatu khalfal khalifi fil furu'i azzinniyati. Amma sallah nan cewa aka an yi saɓani ko shin ka iya bin wanda bai iya rarrabewa tsakanin da da za? Wasu ka ce i a bi, wasu ka ce ba a bi ba, saɓani ne aka yi. Na'am, amma aka ce ya halatta ka bi sallah ga wanda kuke da saɓani na fahimta da shi, shine aka ce kalmaliki, kamar wanda ke bin mazhabin Maliki khalfa Shafi'i, ya bi wanda ke bin Shafi'i a sallah. Kamar yanzu kenan da ilimi ya yalwata, zaka ga mafi yawanci a masu bin mazhaba Imam Malik yan ɓangare kaza ne, masu bin ɓangaren Shafi'i ko Hanabila ɓangare kaza ne. To ilimi ya yalwata, tunda dai sallah duka kowa ba wanda ya isa ya faɗi sunan shehinsa ko malaminsa ko wata aƙidarsa a ciki, a'a, yadda take dai haka ake yin ta. To da yawa karatu ya gabata, yanzu duk inda sallah ta kama mutum, Allah ɗaya ne, alƙibla ɗaya ce, manzon Allah ɗaya ne, ƙa'idoji da sharuɗin sallah ɗaya ne, sai ka shiga kai sallah. Ma damar ba a zo da waɗansu abubuwa na zahiri da suke iya nuna irin wannan sallah ba irin ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba. To kuma na fata abin da muka yi muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani, muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana gafara, Allah ya tsaya mana, ya isa mana, ya rufa mana asiri, ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu ikon yaɗa alkhairi bayan Allah nan da suka yi ƙoƙarin rubuta waɗannan littattafai yadda za mu san ibada khalisan liwajhillahi. Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da muke ƙoƙarin yaɗa wannan karatu don mutane su fahimci addini, Allah ya tara mu a cikin ladai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.